Yanzu yanzu Dauda Kahutu Rarara ya saki sabuwar waƙarsa wadda ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano. Ya mai sabuwar waƙa mai taken Raka Abba Gida. Bayan wannan sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, wanda za a rantsar da shi a gobe Litinin 29 ga watan Mayu. Mai saurare, muna roƙonka ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin za mu sa ma ɗan kaɗan daga cikin wannan waƙar. Inda za ka ji wannan waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Inda mutane suke cewa duk da ya yi wa Injiniya Abba Kabir Yusuf wannan sabuwar waƙa, ba zai wanke shi daga zargin da ba zai wanke shi daga laifin da ya musu ba akan cewa ciwo mai gidansu da ya mutunci akan sabuwar waƙar da ya mai mai taken Tsula Ya Sallama. Inda har ta fara kaiwa jama'ar Kano, 'yan jam'iyyar NNPP, wato masoyan Rabi'u Musa Kwankwaso, sun fara gajiya da irin abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake musu, har sun fara fitowa suna yi mai cece kuce duk da cin mutuncin da suke mai a kafafen social media wanda ko a jikinsa. Inda bayan ya saka wa Injiniya Rabi'u Musa wannan sabuwar waƙar tashi mai suna Tsula Ya Sallama, duk waƙoƙin da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai taɓa fitowa ya ce mai dan me ba, ko kuma bai taɓa fitowa ya mai magana akan waƙar ba. Sai wannan karin har ta kai cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gaji da irin cin mutuncin da Dauda Kahutu Rarara yake mai, har ta fara kaiwa ya fara fitowa kafafen social media ana ɗaukan muryar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya ce abubuwan da Dauda Kahutu Rarara yake yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kawai ya ce shi mahaukaci daman sai an kula shi yake haushi, kamar kare ne, dole sai ka kula shi sannan zai yi haushi. Wannan furuci da ya yi ya kwantarwa da mutanen jam'iyyar NNPP hankali, inda suke cewa ai kawai a ƙyale Dauda Kahutu Rarara, zai gaji ne ma ya daina. Inda kuma wasu suke cewa a gobe da za a rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, sai sun je har inda Dauda Kahutu Rarara yake, sai sun ƙona shi da shi da gidansa. Inda dai tun kafin dai wannan dai a yanzu a jihar Kano an zuba manya-manyan matakan tsaro wanda za su kakkare inda 'yan tada ƙayar baya ko kuma tada wani rikici za su je su yi, inda an zuba matakan tsaro yadda in Allah ya yarda babu wani abin tashin hankali da zai faru. Mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, kar dai ka manta da danna mana subscribing. Mun gode.